Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da muke bayani akan ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana domin mu gode. In ka san ni'ima ko aka tuna maka ita, ka gane cewa lallai wannan abu da kake ciki ni'ima ce, za ka gode ma Allah tabaraka ta'ala. Muna bayani akan ni'ima ta ɗanɗano da ni'ima ta shaƙa. Ni'ima ce mai girman gaske. Ni'ima ce wanda wasu Allah tabaraka ta'ala cikin hikimansa ya raba su da wannan ni'imar. Ba sa iya bambanci tsakanin ɗaci da zaƙi da bauri da tsami, ba sa iya bambantawa. Hakanan a wurin shaƙa ba sa iya bambanta tsakanin ƙanshi ko wari ko tsami, ba sa iya bambantawa. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala yana ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce Allahu alladhi khalaqakum, Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qararan wa samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat dhalikum Allahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qararan wa samaa bina'an. Daga cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana, sai ya sanya ƙasa ta zama matabbatar mu, kuma muka tabbata a cikinta, ba ta wato rangaji da mu, ba ta kife da mu ba, mun tabbata akan ƙasa, ba ma tafiya akan ƙasa a karkace. Wa sama'a bina'an, sannan kuma Allah tabaraka ta'ala ya gina sama, ya gina ta a birbishin mu, can saman mu ya gina ta. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah tabaraka ta'ala shine ya suranta halittar mu, ya ƙera mu, ya halitta mu a yadda muke yanzu. Fa ahsana suwarakum, kuma ya kyautata halittar tamu. Cikin halittar Allah tabaraka ta'ala ba mummuna, ba mummuna a cikin halittar Allah. Duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya halitta mai kyau ne. Kai in bai maka kyau ba, ya yi ma dubunka kyau. Shi yasa dama hatta malamai sun kasa sanin ma'ana ta gaske na kyau, ma'ana ta daidai na kyau, sun kasa sanin ma'anan kyau. Me yasa? Saboda in kai kana ɗaukan fari kyau ne, wani yana ɗaukan fari muni ne. Wani idan yana, wani yana ɗaukan fari ko kuma baƙi kyau ne, wani yana ɗaukan baƙi muni. Wani gajarta ke bashi sha'awa ke burge shi, wani tsawo ke bashi sha'awa ke burge shi, wani ƙiba ke bashi sha'awa ke burge shi, wani wato mutum ya zama siriri shi ke bashi sha'awa. Allah tabaraka ta'ala ya kakkasa mu, ya rarraba mu, ya bambanta halittunmu saboda mu ji daɗin zaman rayuwa a haka. A cikin halittar Allah ba mummuna. A cikin halittar Allah tabaraka ta'ala ba abu wanda bai da kyau. Ko me Allah tabaraka ta'ala ya halatta shi na da kyau. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. A mafi kyawun diri Allah tabaraka ta'ala ya halicci dan adam. Saboda haka fa sawwarakum wa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat. Allah tabaraka ta'ala sai ya azurta ku da daɗaɗan ababe. Da menene za ka iya gane abu mai daɗi ko mara daɗi? Da harshe, da sinadarin da ake gane ɗanɗano. Ta nan ne za ka gane abu yana da daɗi ko bai da daɗi. To Allah tabaraka ta'ala cikin ni'imansa da falalansa ya azurta mu da daɗaɗan ababe. Allah ce dhalikumullah, wanda ya wannan aikin gaba ɗaya shine Allah. Fatabarakallahu rabbul alamin. Wato tsarki da albarka sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala ubangijin talikai. Kaga wayannan ababen da aka yi maganan su, wayannan ababen Tun daga halittan sama da halittan ƙasa da halittan shi kanshi mutum ɗin, ba wanda zai iya wannan halitta, ba wanda zai iya wannan aikin sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma shi ake ce ma ar-rububiyya, ayyukan Allah. Ko min akhassi sifatin rububiyya akwai al-khalq, halitta. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake ma wanda suke bautata ma wani ba shi ba gori akan cewa suna bautata ma wanda baya halitta komi. Afa man yakhluqu kamar la yakhluq, wanda yake halitta yayi daidai wanda bai halitta. Allah ya ce zalikumullah, wannan da yayi wannan aikin shine Allah, abin bauta. Fatabarakallahu rabbul alamin. Dukkan tsarki da albarka sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine ubangijin duk wani abu wanda ba Allah ba, shine al'alamin, wato ana cewa da Hausa talikai. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.